لك الحمد كل الحمد يا منتهى الفخر ويا غاية المنى ويا منتهى الذخر، تفضلتم بالوصل.
Allah ka amfani mu da abin da za mu ci. Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillah. Fatiha.
Ba cewa waɗannan kwanaki 10 wanda Allah madaukakin sarki ya rantsuwa da su, su ne khairu ayyami sanati, su ne suka fi kowaɗanne ranaku na shekara falala. To ita kuma Juma'a, kamar yadda muka sani, ita ce shugaban ranakun sati. To tunda ko waɗannan kwanaki 10 su ne mafi girman kwanaki na shekara, to kwashe shugabarsu wadda ita ce Juma'a za ta zama ita ce wato shugabar ranaku. Ma iya cewa wannan Juma'a da muke ciki ita ce, ko kuma ranar ta wunin da muka yi a cikin nan shine mafi girman wuni a kwanakin shekara. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya amsa mana ya kuma karɓa mana dukkanin ibadun da muka gabatar a wannan rana, da kuma amsa mana dukkanin addu'o'i da muka yi a wannan rana da ma sauran ranaku masu zuwa insha Allah. To kamar yadda aka tsara, akwai jawabi na maraba da mahalarta daga babban jami'in gudanarwa na wannan mu'assasa, Dr. Kabiru Uba Ringim. Ina gayyatar dokta domin ya gabato ya yi wa mahalarta lale maraba da zuwa.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. An umarce ni da na gabatar da jawabin maraba. Kamar yadda aka saba, zan yi maraba a madadin ita mu'assasa Abdullahi Masallaci da kuma shugabanninmu da suke wannan wuri. A madadin su, kamar wanda suke tare da mu, akwai mai masaukin baƙi, shi limamin zawiya Malam Iliyasu, da kuma shugaban kwamati da yake shirya wannan majalisi wanda ake duk wata, Dr. Tijjani Ɗanfari, da malaminmu Malam Abdullahi Hakimu, na'ibin masallacin Babban Ladi da Gidi-Gidi, wanda shi zai gabatar da muhadara yau, da malaminmu wanda zai masa taliki, Malam Kabiru Abdulkadir, na'ibin masallacin Kofar Wambai Kano, da kuma sauran 'yan kwamiti kamar su Dr. Salihu Gidan Gona, kamar shi mai gabatarwa Dr. Ali Tamasini Ma'azu, da shi Dr. Baba Uba Ringim, da manya-manyan shugabanai da mukaddamai da kuma ahalin zawiya da duk sauran jama'a, mu ne muku maraba a madadin waɗannan shugabanni, da fatan Allah ya amfane mu da abin da za mu ji, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Uwarmu da ta gabata cewa a wannan almuru insha Allah za mu tattauna ne akan hukunce-hukuncen idin layya da kuma ita kanta layyar, domin dai yanzu su ne ibadu da suke fuskanto mu wanda muke ƙirga musu awanni insha Allah. To kai tsaye zan miƙa abin magana ga malamin da zai shayar da mu. Malam yana da minti 30 tun daga yanzu da zai shayar da mu a cikin wannan maudu'i. Sai kuma a Malam Kabiru Abdulkadir shi ma mu mika masa domin mu ji ta'aliki daga gurinsa. Liman, bismillah.
يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله الذي شرع لعباده التقرب إليه بذبح القربان وقرن النحر بالصلاة في محكم القرآن.
القائل: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: عظموا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم. وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, na miƙa godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya kadarta na samu damar halatta wannan lokaci mai albarka, a wannan bigire mai albarka, a wannan rana mai albarka, a wannan zawiya wacce take Ummu Zawaya. Alhamdulillah. Da farko ina gaisuwa ta musamman ga limamin wannan zawiya, Sheikh Malam Ilyasu Baqiyatu Salaf. Ina miƙa gaisuwa ga shugaban wannan kwamiti, Sheikh Tijan, Dr. Sheikh Tijan Danfari. Na miƙa gaisuwa ta musamman ga Dr. ainihin Alhaji Baba Sheikh Ubaringin, tagammadahu Allahu bi rahmatin wa ridwan. Na miƙa gaisuwa ga ɗan uwan nasa da sauran mahalarta baki ɗaya na wannan majalisi mai albarka. Na mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Babu shakka haɗuwanmu a wannan waje haɗuwa ce wanda tarihi yake maimaita kansa. Dukkan wani babba ko wani shehi daga cikin Najeriya da kewayenta baki da ƙasashen waje, to babu shakka wannan zawiya ta zame masa ma minkum illa wariduha. Babu wani shehi da zai zo daga Senegal ko daga Morocco ko daga Mauritania, sauran ƙasashe baki ɗaya, face sai ya zo wannan zawiya. Ainihin sai a zo kuma a sha faida daga cikin faidar Maulana Shehu Ahmad Tijani, faidar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ba dan komai ba, in dalla haza ala khairin wa ala ra'si ma yadullu alaihi kaunu hadhihi zawiya buniyat bi ikhlasin min Alhaji Abdurrahman Ubaringin. Allah ya jaddada masa rahama. Da haka ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana li ghairi llahi inqata wa infasal. Wannan alkhairai da waɗannan nusarwa da ilmantarwa haka za su ɗore da tafiya ila yawmil qiyamati. To Allah ya jaddada musu rahama, mu kuma Allah ya ba mu jinkiri mai amfani. Allah ya tabbatar da digadigan mu abin bisa bin sunnarsu bijahil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. An ce magana akan ainihin layya kuma da sallah, wanda shine ya gabato mu kamar yadda mai girma mai gabatarwa ya faɗa. To layya dai abu ne da wato umarni ne ko kuma ce sunna ce ta babanmu Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, wanda kuma aka umarce mu bittiba'i millatihi. Allah yana cewa: "Qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin." An umarce mu da mu bi sunnar Annabi Ibrahim, shine sunnar wannan layya, inda Allah tabaraka ta'ala ya sa ya yi ru'ya, kuma ru'yar annabawa gaskiya ne, da ya yanka ɗansa Ishaq ko kuma Ismail. To kai tsaye ya tashi cikin azama da himmatuwa wajen zartar da wannan umarni na Allah da Allah ya gwada masa. An san yanka ɗa babban al'amari ne, amma kubin bin Allah shine gaba da shi. Da Allah tabaraka ta'ala ya ga himmatuwarsa da cika wannan alkawari da ya ɗauka, kuma ɗan ma Allah ya bashi mai haƙuri, har yake ma gwada masa ga yadda zai yi, ga yadda zai yi, ga yadda zai yi. Ya ɗauke dukkan wani tausayi na ɗa da uba, ya zartar da umarnin Allah. Har aka yi hakan, Allah tabaraka ta'ala da kansa ya tsarkake Annabi Ibrahim, yake cewa: "Haƙiƙa as-saddaqta ru'ya." Kai Annabi Ibrahim, lalle ka gaskata wannan ru'ya da ka gani, tunda har ka himmantu ka kwantar da ɗanka akan ka yanka shi.
Wannan sai rahama Allah ya fanshi Annabi, ya tausayawa Annabi Ibrahim, ya tausaya al'umma baki ɗaya, don ba dan haka ba da haka za a ci gaba dai yanka 'ya'ya. To Allah ya tausaya wa al'ummar manzala ita ma gaba ɗaya, aka tabbatar wa fadainahu bi zibhin azim, sai aka fanshi ainihin Ishaq ko Ismail da rago da abin yanka wanda yake babba. Wannan ne wannan sunna ta kafu. Allah yana cewa wa tarakna alaihi fil akhirin. Wannan abu, wannan sunna da aka yi, mun batta har ga 'yan baya su ma idan irin wannan lokaci ya zo na babbar sallah, to ga irin aikin da za su yi na samun lada na kusantar Allah. Babu wani aiki da Allah ya fi so a irin wannan rana ta babbar sallah irin zubar da jini, kamar yadda zuwa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ya tabbata. Kuma layyan nan sunna ce ta annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin tun daga lokacin dawowarsa daga Makka zuwa Madina ya zama yana yin layya. Da haka sha'anin layya ya zama a sunna ce mashru'iya fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa bi ijma'il ulama, duk sun tabbatar da wannan. Wa biha yushariku ahlul buldan hujjaj baitillahi alharam fi ba'd sha'iril hajj. Ta hanyar yin layya ne mutanen gari waɗanda ba su tafi aikin haji ba suke musharaka da alhazai wajen zartar da wannan ibada ta yankan layya, wato ainihin ta yankan layya. Amma su alhazai suna kusantar Allah ne da wannan ibada ta hanyar hadaya. Su abinda za su soke dabbobinsu su yanka, wato ana kiransa hadaya. Su kuma 'yan gari da ba su samu tafiyan aikin haji ba, su kuma abinda za su kusanci Allah da shi shine dhahaya, shine layya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Buhari ya rawaito hadisi daga Anas radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daha bi kafshaini amlahaini aqranaini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi layya da raguna guda biyu farare masu ƙaho, zabahahuma biyadihi sharifa, da hannunsa mai girma ya yanka su. Ya zo a hadisi Muslim wanda aka rawaito daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita ma ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amara bi kafshin aqran, ya yi umarni a kawo masa rago mai ƙaho, a kawo masa don zai yi layya da shi. Ana kawo masa har yake gaya na Aisha, halummil madiyata wa ajhaziha, miƙo min wuka kuma ki wasa ta. Kuma wannan dama haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idza zabahatun fa ahsinu zibhata wa idza qataltum fa ahsinu al-qitlata wal yuhidda ahadakum shafratahu liyuriha zabihatahu. Allah ya wajabta ihsani akan komai da zaka yi, ka kyautata mishi. Komai zaka yi ka sa tausayi da kyautatawa a cikinsa. Da haka ma ya ce a wasa masa wannan wukar. Ya ce idan za ka yi yanka, ka ainihin kyautata yankan, ma'ana ka samu wuka mai kaifi yadda in ka sa lokaci ɗaya ka ja an gama an wuce wajen. Idan kisa za ka yi, shi ma ka tabbatar fat ɗaya ka yi, amma ba ka zo kana dadarawa kana dadarawa ba. Dukakenmu akasari ba su da kaifi, amma idan aka zo yi maka aiki ka tambayi ma'abota aikin, kamar ainihin mahauta, su ba ka irin wuƙaƙensu wanda kullum a cikin aikin suke. Yanka ɗaya an wuce wajen. Don ka cika wannan sunnar, ka cika wannan ka'idar, ka hutar da abar yankanka. Kuma zala haka shi ma ya ce Nana Aisha ta wasa masa wuƙa ta bashi, haka ko ta wasa, fa fa'alat, ta aikata, ta miƙo masa. Wa kabbara wa sanna, yayi kabbara, yayi bi Allah, wa qala bismillah allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, ga layyana da ni, ga kusanci na ibada da ni zuwa gare ka, ni kaina da kuma ahalina da kuma al'ummata baki ɗaya.
Kaga layya ta tabbata a nan, sunnarta ta kafu. Saboda haka, ya ayyuhal muslimun alkiram, ya zama ainihin lalle ne mu bazama cikin wato ainihin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan sunna ta layya a irin wannan lokaci idan ya zo, saboda muhimmancinta. Saboda muhimmancinta bai kamata a bar mutum a baya ba, a yi ƙoƙari duk da cewar akwai yanayi, akwai wani hali da ake ciki, amma duka sai a duba a ga ba abu ne da za a yadda da hudubar shedan ba da ruka nuna maka cewar ai in ka kashe wannan kuɗi ga a cikin yanayi da ake ciki, yaya za a yi, yaushe za a dore, yaushe menene. A ba haka ba ne. Dama inna shaytana ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shi shaytan dama yana ainihin nuna muku idan kuka aikin alheri to za ku talauce, za ku rasa wannan abun, amma a janibi guda ba kale ku zai ba, kuma zai umarce ku da wani aiki daban na alfasha, sai ka je ka kashe ninkin ba ninkin na wannan kuɗaɗen a wani aiki daban. Saboda haka fito da nerori da daloli akan wannan layya abu ne wanda yake kai tsaye da ake so. Hadisi ya zo daga Ibnu Majah da Tirmizi, duk sun rawaito shi. Babu wani aiki da ɗan adam zai yi a yau a irin wannan ranar, aikin da ya fi soyuwa kuma a wajen Allah irin zubar da jini. Allah abin da ya fi so kawai ya ga kawai ko ina ana ta zubar da jini. Can kuma da ya ce baya son ma naman ko baya son jinin, kawai yana buƙatar taqwa minkum, ikhlasi, mutum ya tsarkake niyyarsa akan abin da zai yi din, mutum ya cire wannan a gabansa ya yi domin Allah, ya yi domin Allah, domin Allah ya baiwa, dan Allah kuma ya yi ta'abbudan lillahi tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ita ce wacce layyar da Allah zai karɓa. Babu shakka daga cikin irin wannan layya da za a yi akwai abubuwa da dama da ainihin za a kula da su a kan ɓangaren su kansu dabbobin da za a yanka din. Akwai na farko, su dabbobin da za a yanka irin su waɗanne ne? Layya ba ta yiwuwa sai da ainihin dabbobin jin daɗi, su ne al'ibil wal baqar wal ganam da'aniha wa ma'aziha. Waɗannan su ne dabbobi da ake layya da su. Idan ka ce za ka yi layya da wasu waɗannan, walau kana agla minha, ko da ta fi ta tsada, layyar ba ta yi ba. Saboda haka likulli, Allah tabaraka ta'ala yana cewa likulli ummatin ja'alna mansakan liyazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kowace al'umma Allah tabaraka ta'ala ya sanya mata wato wata ibada za ta ambaci Allah wajen yanka wannan dabbar daga cikin dabbobi da Allah ya azurta mu da su. Waɗannan dabbobi su ne wanda Allah ya azurta mu da su, a ambaci Allah a yanka a bayar saboda Allah. To dole ne a kula da wannan. Sannan dabbobin waɗannan da aka ambata ɗin su ma kansu akwai shekaru, labudda a kula da shekaru wanda shari'a ta yadda da shekarun waɗannan dabbobin. Idan har an yanka wanda bata kai wannan shekarar ba, nan ma bata yi ba. A cikin kaman da'an, rago da tinkiya, ana buƙatar wanda ya kai shekara 1 ko wata 10, ko kuma a'a shekara dindin kuma ya shiga cikin shekara ta biyu, malahu sanatun wa dakala fi thaniyati, a rago kenan da tinkiya. Wa min al-ma'az malahu sanatai, in ko a akuya ne ko ainihin taure, to shi kuma wanda ya cika shekara 2, wa dakala fi thalithati, ya shiga cikin ta uku. A dangane da saniya kuma, wanda ya kai ya tabbatar da shekara 2 ya shiga cikin ta uku. A ɓangaren raƙumi shine wanda yake da shekaru guda 6, shekara 6. Da wannan saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tasbahu illa musinna, kada ku yanka dabban layya sai wacce ta cika wannan shekara da ake buƙata a kanta.
Kaga dole mai sayan dabban layya ya kula da wannan, dan so muke a karɓa, so muke kuma a yi daidai, a ansa umarni. Sannan kuma har ila yau, ita wayannan dabbobi din bai inganta a yanka su illa ma kanat salimatan min al-uyub, sai wacce ta zamana ta kuɓuta da dukkan aibobi, ba ta da wani aibi. Da haka ba za ka yanka layya da dabbar da take da ido ɗaya ba, ko dabbar da take mara lafiya ce wanda rashin lafiyanta a bayyane yake, kana gani ka ganta ba lafiya, ba ka mota ka yanka ba. Haka dabbar da take kanjamammiya mara mai, ita ma ba ta dace a yanka ta alayya ba. Haka wacce ainihin aka karya ƙahonta, muddin ƙahon yana jini, ita ma ba za a yanka ta ba. Haka gurguwa dabba ba za a, in ka je duk za ka kula da wannan wajen saye, ita ma ba za ka sayi wannan ba. Ko wacce kunnenta a tsage yake, da sauran duk dai mai layya ya kauce wa dukkan waɗannan aibubbuka na dabbobi cikin layyarsa, don so muke Allah ya karɓa. Kuma daga wajen sayan dabbar za ka ɗaura niyyar layyan. Haka na daga cikin abubuwa da ake buƙatar a kula da su, kada yankan ya wuce kwana 2 bayan ranar babbar sallah ɗin, kada ya wuce kwana 2 bayan ranar babbar sallah. Duk yankan da za ka yi, al'ayyamul ma'adudatu salasatu, kwanakai da aka kidaye su don yanka layya uku ne. Al-yawmul adha, farkon ranar layya, wal yawmani ba'dahu, da kuma kwanaki 2 bayan ranar layya, kaga uku kenan. Fasbah fi ayyiha shi'ita, ka yanka layyarka a cikin kowace rana ka ga dama ka so cikin ukun nan. Wa afdaluha awwaluha, amma ka sani mafificiyar rana ita ce ranar farko din. Kai ƙoƙari a ranar farko din ya zama ka gabatar da wannan ibada. Sannan kuma ƙarshen lokacin da za a dakatar da yankan layya, gurubu shamsi min al-yawmi salis, faduwar rana daga ainihin rana ta uku din. Daga ranar babbar sallah yanka za a yi ta yi har zuwa faduwar rana ta uku na rana na uku. Ba nan ne za a dakatar da yanka layya, kuma sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Saboda haka shi ma wannan abun kulawa ne. Sannan dabban layyan kanta an takuna min halal, min malil halal. Babban magana, ya zamana dabbar da zaka je ka saya kai layya da ita, ka tabbatar wato ainihin kuɗinta ka same su ta hanyar halal, kuɗinka ne halak malak. Don me Allah zaka baiwa? Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ba kowane abu zaka jajumo ka baiwa Allah ba, Allah ba zai kula ka ba, zai karɓa ba. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tsarkakakke ne, bai karɓa sai tsarkakakken abu. Saboda ka tabbatar kuɗin da zaka je ka sayi layya, ka dabban layya, ka yi layya, ka tabbatar ka same su ta hanya ta ƙwarai, ta hanya mai kyau, ta hanyar da Allah ya yarda da ita. To in ka bayar, to shine layyanka ta tabbata yadda ake buƙata. Waɗannan ƙa'idoji suna da yawa ƙwarai da gaske, amma wannan kaɗan ne daga cikinsu wanda mai layya zai kula da wannan. Kuma ana so ainihin mutum ya jibinci yanka layyarsa da kansa. Mutum ya jibinci yanka layyar da kansa. Wa in kana imra'atan, ko da ko mace ce ta zo da yanka da kanta. Wa in istanaba, amma malamai sun ce idan mutum ya yi niyaba, ya ce wani zo yanka mu, to shikenan ajza'ahu, ya isan masa, walakin bi isa ma sana'a, sai dai tur da abin da ya aikata ɗin nan, tur da abin da ya aikata. Akwai wanda yake gajiyayye ne, ba zai iya ba. To in ko wa in ajaza, in ya gajiya da ya yankan, to shikenan ya zo ya yi niyya, ya halarci wajen yankan, ya tsaya ya yi niyya a zuciyarsa, dabba ta ce, shikenan a yanka masa, ya yi niyya. To haka aka fi so da sauransu. Sannan kuma yana daga cikin Abubuwa na cewar ba za a saida wato ainihin wani abu daga cikin dabban layya ba, jildan kana au gairihi, fatar ce ko kuma wani fatar ko wani kaso daga cikin nama, dabban layya ba a sayarwa. Wasu da dama sai ga sun kira musu fida, sun ce sun ba da ladan fidan su ta wannan fatar layya, to bai yi ba. Eh, shi kansa mai aikin sai ka biya shi ba ta cikin naman layyanka ba, ka biya shi ta aljihunka, shine abin da shari'a ta faɗa. Ka biya shi ta hannun aljihunka. Haka shi ma wanda za ka sa ya yanka, ba ka ce saboda ka sa shi ya yanka ba bari ka ba shi ladan nama, shi ma ba zai, la ya kuzu shay'an min naziri amalihi, ba zai karɓi komai daga cikin ladan aikinsa ba daga cikin naman layya. Duk a kiyaye waɗannan ƙa'idoji saboda ainihin a cimma muradi. Idan Allah ya ce ga yadda za a yi, to kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da malamai duka za a zo a yi ta bayani kuma yadda abun ainihin zai karbu, yadda za a yi shi akan abin da ya kamata. Yauwa. Sannan ranar Idi kowa ya sani rana ce ta ado, rana ce ta farin ciki, rana ce ta a yi wanka, a sa tufafi, a sa turare, a taho a ƙafa ko a mota, don mota, hawan mota ma yana daga cikin ado. A taho ana cikin farin ciki, ana kabarbari saboda girman wannan ranar, har ana kabarbari har a zo masallaci. Ba za a daina yi ba har sai liman ya zo, za a tsaye da sallah, wannan ne za a dakatar da waɗannan kabarbari. Ana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ana girmama Allah, ana godiya gare shi bisa raya mu da yi, muna ainihin addini, muna musulmai, muna 'yan adam, ganan ni'imomi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In aka ce zaka kidaya ni'imomin Ubangiji da yayi mana, ba za ka iya kidaye su ba, sai dai kawai ka ci gaba da ƙoƙari, la masha Allah. To wannan duka yana daga ciki. Sannan ana so idan mai tahowa sallar Idi, idan ya zo ta hanyar da ya zo, ana so in zai koma ya koma ta wata hanyar daban, ya canja hanya. Wa zalika awfaru lil ajr, wannan ya fi cikan lada. Idan ya koma ta wata hanyar ya canja, to ya fi cikan lada. Kuma kowace hanya za ta yi masa shaida ya taho sallah, wannan kuma za ta yi masa shaida ya koma. Mala'ikun da suke kan hanyoyi turuq din don za su yi masa shaida. Da haka ana so a canja, a zo ta hanyar da aka zo da ita, a koma ta wata hanya daban. Kuma Allah tabaraka ta'ala yana saukowa ranar Idi ya ga muminai yadda aka yi birjik ɗin nan, ana ta neman gafara da yafiya da afuwa gare shi. Jin daɗin haka fa ya atiku alfan minal mujrimi, sai gwanjan rahamar sanan take ya gafarta mutum 1000 daga cikin mujrimai, musulmai masu sabo mujrimai, sai ya ce duk su tashi shiga aljanna. Wal mala'ikatu shuhud, mala'iku duk suna gani suna shaida, li yashhadu azima afwihi yawmal Eid. Ba dan komai zai yi haka ba, dan ainihin mala'iku su ga ainihin girman afuwarsa da girman yafiyarsa ranar babban Idi, ranar Idi. Kuma ana so a riƙa yin sadakoki, amma babu abin da za ka yi Allah ya ji daɗi, kamar yadda na faɗa a baya, fiye da zubar da jini na harkar layyan nan a wannan rana ko a waɗannan ranaku guda uku. Sun fi kai sadaka, sun fi ka ɗayanta wuyaye, haka na sun fi, sun fi, sun fi. Saboda haka abin da aka umarce mu da shi shine za a yi ta yi. Kuma sadaka a cikin waɗannan idodi ɗin guda biyu, ko babba ko ƙarama, ta ninninka sadaka bisa na daraja a sauran wasu ranakun da ba Idi ba. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Sab'ina darajan din ma kaɗan ne, ya danganta da imanin mutum da irin tafiyarsa a cikin Allah. Allah zai iya ninninka masa fiye da haka. Kar a kankanta ainihin ba da sadaka a irin ranakun da sauransu. Kuma naman layya an sunnanta cinsa. Ko ka raba gida biyu, ka ba da rabi ka ci rabi, ko ka raba gida uku, Ka ɗauki ka ba da kaso ɗaya ka ci biyu, ko ka raba gida huɗu ka ci uku ka ba da ɗaya. Duk yadda ka yi, ala ayyi halin Allah ya karɓa. Ba a ce kar kai da kai ba, kar ka ci ka rabar gaba ɗaya, a'a, za ka ci kuma za ka bayar saboda Allah. Za ka bayar liljiran, ga makota da mabukata da miskinai, wanda ka san bai yi ba shi ma a bashi ya je ya kamsa tukunyarsa. Saboda haka musamman masu iko su tsaya su gabatar da wannan hidima, domin Imam Malik yana cewa almustati'u almamuru biha hurrun muslimun mustati gairu hajir. Wanda aka umarta da yin layya, wato da ko musulmi kuma wanda ba ya tafi aikin haji ba, a gida yake a zaune. Da wanda yake a aikin haji da hadaya zai yi, amma kana gida a zaune da haya za ka yi. To wannan su ne waɗanda aka umarce su su yi layya. Kuma wanne ne zai layya, wanne ne mustati'u, mai ikon yin layya a wajen Imam Malik? Ya ce man la yahtaju li samanihi fil am, wanda bai buƙatar kuɗin layyan a shekara. Kaman baka maida kuɗin layyan komai ba a shekara, in ka cire su ka saya, to kai ne mustati'u, ana neman ka da kai layya. Amma idan za ka yi layya ka zo kuma kana cewa ka tamu tasgaro a wannan shekara saboda layyan da kai ba kawo shinkafa ko masara yadda ya kamata gidanka ba, kaza kaza, addinul lahi yusru, addinin Allah mai sauƙi ne, sai ka haƙura. Yawwa, sai ka haƙura. Saboda haka wanda bai damu da kuɗin ba a shekara, to wannan shine mustati'u inda Imamuna Malik, shine wanda zai layya. To da fatan ba zan tsawaita ba, tun daga manya-manyan shehunanmu duka a gurin. Ina godiya ga Allah tabaraka ta'ala, ina godiya ga wannan kwamiti na mu'assasa ɗin nan da ainihin tsayawa da jajircewa da suka yi wajen tabbatar da wannan alkhairi yana gudana. Don ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana li ghairi llahi in qata wa infasal. Duk abin da ya zama na Allah ne, to zai dawwama kuma zai dore kuma zai tafi yadda ake so. Amma duk abin da ba a gina shi ba, a ajiye shargaɗansa a cikin sha'anin Allah ba, to za a ga yana samun tasgaro, za a ga ana samun matsalarsa, yana tsayawa, ba zai tafi yadda ya kamata ba. Saboda haka, masha Allah, marhaba. To ainihin ga Sheikh Muhammad Nazifi Alkarmawi shi ma ya iso wannan majalisi mai albarka. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara kusanci. Masha Allah. To duk abin da ya zama na ba Allah a ciki, to za a ga ba zai tafi yadda ya kamata ba. Kuma abin da ya jawo haka, kyakkyawan niyya magabata shine ya jawo abin ba zai ainihin yanke ba, don sun gina wannan zawiya da ainihin ikhlasi saboda Allah. Da haka mala budda Allah ya koro bayin Allah waɗanda za su ci gaba da raya ta ila yawmil qiyamati. Saboda haka yadda Kano ta zama asimatul faida, haka wannan zawiya ita ma ta zama ummu zawaya. Kowane alkhairai daga nan ake cirar su. Na sha ganin waɗannan magabatan mu shehunai duka a wannan guri a zaune. Idan an samu babba daga cikin manyan mu sun halarto, haka duk za su zo a kewaye ana shan madadi haka. To daga nan kuma za a cira a tafi, ya tafi har illa masha Allah. Saboda haka ba za mu taɓa mantawa da wannan zawiya ba, da addu'a kuma da waɗanda suka gina ta da waɗanda kuma suke raya ta baki ɗaya. Allah ya ci gaba da taimaka mana da agaza mana a cikin addininmu. Allah ya taimaka mana kunci da ake tare da shi, to Allah ka yaye mana, kawo mana sauƙi, domin kowane tsanani to akwai sauƙi ma guda biyu, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, sauƙi, tsanani guda ɗaya yusrani, sauƙi biyu ne yake biye da shi. To Allah ya ba mu wannan sauƙi a nan Najeriya mu, a Kanan mu, a jihar mu da sauran jihohi na musulmi baki ɗaya. Abubuwa da suke ta faruwa marasa jin daɗi ciki da waje, Allah ya mana maganin su. Allah ya kawo mana zaman lafiya da aminci da amana, domin mu ci gaba da bauta wa Ubangijinmu, mu ci gaba da ainihin soyayya cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba tare da hankulanmu sun tashi ba. Wa akiru da'awani Da'awana alhamdulillahi rabbil alamin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.